Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato Allah shi datar da mu, Allah shi gyara mana zukatanmu, ya zamanto muna masu tunani. Wato mukan yi mamaki mutumin da ya taso a cikin arewacin Najeriya, ya yi karatun allo, in ma bai karatun allo ba ya yi karatun islamiyya, har ya samu tarbiyya irin ta gidansu. Amma sai kaga an waye gari ƙwaƙwalen mutane suna juyewa upside down. Akwai alamar tambaya a cikin al'ummar nan tamu. Akwai alamar tambaya, wallahi tallahi. Sai kun yi da gaske, ko in ce sai mun yi da gaske mun farka. Laifinmu ne da ba mu yarda mu bibiya addininmu ba, mu san me ya karantar da mu. Laifinmu ne. Wato yanzu duk mutumin da zai fito ya faɗa maka gaskiya shine maƙiyinka. Haka ake tafiya a cikin wannan al'umma. Mutumin da zai fito ya kare ka daga imaninka ka samu ka tsira shine kuma maƙiyi a wajen ka kai. Amma wanda zai wai a ce wanda yake karanta Ƙur'ani da maganganu na manzon rahama, hikimomi da basira da suke cikin littattafan Alƙur'ani da hadisai, amma wai a samu wasu wanda ba sa karanta wannan wai sun fi ku wayo, wai sun fi mu wayo, sun fi mu hikima, wai har za su ƙudunduno abin da za su ƙudunduno su kawo mana wai mu ɗauka wai a matsayin wai siyasa. Kai yanzu ko ɗan dan girman Allah, duk wannan protest, wannan zanga-zangar da ake a Lagos, matasan nan da suka fito na zanga-zanga, ka je ka ware min in APC da NPDP a Ekiti, ka je ka ware min 'yan siyasa matasan da suka fito suna kone-kone, je ka ware min sun yi alama sun ce su 'yan APC ne ko NPDP ne. A Ibadan ka je ka ware min matasan da suka fito suna za su ce su NPDP ne ko 'yan APC ne. Duk inda ake kone-kone nan ake abin nan, ka je ka ware. Ka ga mutum ya sa alama ɗaya ya ce shi a kan shi shi ɗan PDP ne, shi ɗan waye ɗan waye. To dama mu Allah ya gaya mana Alƙur'ani, kuma alhamdulillahi la fakaran, in dai ka rungume shi kuma kana bibiyar shi, ko baka, in dai kana bibiyar malamai suna karanta, zaka zama mai ƙwaƙwalwa mai basira. An fito an ce ba a zanga-zanga a musulunci, wasu marasa tarbiyya sun fito suna wasu maganganu. Kai ka je ka ɗauko abu ka kifa a kanka, wannan ya ɗauko ya kifa a kanka, wannan ya ɗauko abu ya runguma, mu yan jam'iyyar kaza, ɗan jam'iyyar ka ba, kai maƙiyin ka ne wannan mutum. Dan ba ɗan jam'iyya ba ne ka fito kai za ka goya ma wasu baƙaƙe baya, ka yi tur wallahi. Ka shirya abin da za ka je ka gaya wa Allah. Mu iyakacin namu mu faɗa, wanda kwakwalwarsa ta ɗauka ya karanta ya tace ya ga za ta amfane shi, ya amfani da shi. Wanda kwakwalwar shi ya ce ba za ta amfane shi ba, shi ya sani. Ni dai ina jan matasanmu kuma ina gaya musu, ba ruwanmu da siyasa, ba ruwanmu da wani kabilanci da me. In dai kai musulmi ne, mu dai muna baka shawara, in ka tashi mutuwa ka san a inda zaka mutu, ka san a inda zaka mutu. Domin lahiran nan gaskiya ce, kuma sai ka tafi, ni ma sai na tafi, ko a kashe ka ko ka mutu. Ya rage namu. In muka biye ma wasu shashashai muka je muka mutu a inda bai kamata ba, bayani ne za mu yi wa Allah dalla dalla. Wallahi sai ka yi bayani. Wallahi duk siyasarka, duk cika bakinka da kurinka da iya maganarka, Allah yana can madakata yana jiranka. Duk waɗanda ka tunzura kai kaza kai kaza, za ka je ka samu sakamakonka. Tilawa TV ce take muku nasiha. Idan kunni ya ji, gangan jiki ya tsira. Ma assalam.